Kai, akwai mai tambaya? Akwai mai tambaya, ɗaga hannu. Na'am. Na'am.
Dangane da mace da take da haila wadda take tsinkewa, aka ce za a ɗauke ta a matsayin haila ɗaya.
Idan bai wuce kwana.
Wadda bata kai kwana 15 ba. Za a ɗauke ta a matsayin haila ɗaya.
Haka ne.
Za a ɗauke mata sallah kenan da azumi a ragowar kwanakin da
Dama ana maganan idda ne, inda idda take yi, ka a ce in ta yi ukun nan wanda tsakaninsu bai wuce kwana 15 ba, ɗauka ta gama jini uku. Amma shi dama in ana jinin al'ada ai ba a yin azumi, ba a sallah, ba a saduwa, ba a duk abubuwan da ba a yi ɗin nan, ba a ɗaukan Qur'ani, ba a ɗawafi, ba a kaza, duk suna na waɗannan dokokin. Eh, ba ana magana akan inda misali idda za ta yi, ba za ta yi jini bayan kwana 8 jini ya zo, ba ta ce na yi ɗaya, bayan wani kwana 8 wani su ce na yi biyu, bayan wani kwana 8, kaga 8 sau uku nawa kenan? 24. Kaga kenan ta gama a wata ɗaya, ta gama jini ta uku a wata ɗaya. To shi ne Imam Malik shi yake cewa a'a, jini ba za a kira shi sabo ba har sai tsakaninsu da wancan ya kai kwana 15. Amma in ƙasa da kwana 15 ne, to za a ɗauka wancan na farkon ne ya ɗoru. Kaga ai kaga yana ɗaukewa sai bayan kwana 8 yake dawowa. A lokacin kwana 8 ɗin ai kaga za ta yi wanka ta sallah tunda ba jini take ba. Yawwa, to shine. Alaikum salam. Eh. Tahriru raqaba. Raqaba ai ba yanki da nafin sun kama mutum sai shine raqaba. Wannan ai zalunta sa akai. Ba za ka ce to shikenan, tunda Allah ta'ala ce fatahriru raqabatin mu'mina, ga wani can yan kidnapping sun kama sun ce sai an biya miliyan 5, ka je ka biya miliyan 5 a sako shi, ka ce fatahriru raqabatin mu'mina. Shi da ma asali ba bawa ba ne, asali ɗa ne, zalunta sa aka yi da aka kama shi. To kaga wannan dai ka sa shi a cikin zakka ko a cikin aikin sadaka, amma ba za ka ce shine kafara ka ba, tunda ɗa ne shi ba bawa ba. Kamar yadda bawa in aka riga ka yanta mutum, ba za kuma a iya sake mai da shi bauta ba fa. In aka riga ka yanta ka bisa sharaɗin yanci, to har abada wani ba zai zo ya kalle ka kuma ya ce maka bawa ba. Sai dai sharaɗi aka sa maka kasa cikawa, kamar mukatab, aka ce maka ka kawo miliyan 5 a yanta ka nan da shekara 5, sai ya zama ka kasa biyan kuɗin, to ai yana iya mai da kai bawa. Amma in aka ce an yanta mutum, to ba kuma wani dalili da wani zai zo ya ce kai da ɗa ne, eh to na mai da kai bawa. A'a, ba a wani, saboda bauta Allah yake so a bari. Shi yasa ka gan ya zo wajen bauta sai ce faman lam yajid, ba ya cewa faman lam yastadi sai a wajen azumi. Amma faman lam yajid zaka ga duk gurin baiwa bawa ne in baka samu ba. Kenan ishara ce ta Alqur'ani cewa za a wayi gari falam najid, mu nemi bawan mu rasa. Qur'ani yana nuna mana za a daina bauta. Shi yasa in ya zo wajen bawa ba zai ci da ya ce faman lam yastadi a wajen baiwa, to yana nufin za a samu baiwa amma za ta yi tsadar da ba za ka iya siya ba. Amma da ya ce faman lam yajid, to yana mana ishara cewa za a daina bauta, za a daina bautar da mutane, kowa zai samu yanci. Kuma Allah ya kawo mu zamanin yanzu.
Ina son ƙarin bayani game da fatara ta manzanni.
Eh, fatra. Fatra ai shine misali har yanzu ma za a iya samun fatra. Yanzu akwai mutanen da suke ƙungurmin dajin da busan Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk gashi muna ta sallah yau shekara 1400 da wani abu da zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma akwai wanda yana nan a duniya yanzu bai san an aiko shi. Dama fatara yana nufin saƙo bai kai ma wanda aka aiko ba. Shine fatara. Saƙo bai kai ga wanda aka aiko ba. To kaga an zo lahira, mai Allah zai tambaye shi? Alam ya'tikum nadhir? To shi bai gani ba. Manzo ya zo, zai ce bai zo ba saboda bai gan shi ba. To saboda haka sai zama idan Allah ya aiko annabi, mutane suna ta musulunta, suna ta musulunta, suna ta musulunta, ana bin sa, har sai saƙon ya zama bai kai ga wasu mutane ba, sai zama suna rayuwa babu manzanci. Wancan annabin ya gabata, sannan wani sabo bai zo ba. A wannan tsakanin sai aka samu waɗanda ba su san an aiko annabi ba. To irin waɗanda su ake kira ahlul fatra. Har yau a duniyan nan A kara makalla, akwai mutanen da har yanzu suna nan a Najeriya, muna ganin su akan duwatsu wasu lokuta. Akwai wani dutse da ya taso tun daga Kamaru, dutsen ya taho ya taho har ya keto ta cikin Gombe, ya bi ta Filiya, ya fita ya fita ya fita. To kan dutsen yana da tsawo, zaka ga har kana hango irin abin hadari hadari. To akwai mutane da suke rayuwa akan dutsen, wasu ma zaka ga zindir suke tafiya, sai dai su sa ganye. To yanzu waɗannan su yanzu ana wani Najeriya, ana wani zaɓe, ana wani shugaba ƙasa sunansa kaza, jam'iyyarsa su ma san a ina suke ba, akan dutse kawai suke. Wani bai je ya kai musu saƙo ba, ko na kiristanci ko na musulunci, suna nan a gargajiyar su tun ta asali wacce suka gada kaka da kakanni. Ta irin waɗannan ai za su yi ta mutuwa, su yi ta mutuwa, su yi ta mutuwa, don an zo lahira za a yi da su. To su ake kira fatra, fatra yankewa, saƙo tsakanin mai kawowa da mai karɓa a samu yankewa tsakani. Shi yasa fatra za ta iya kasancewa tsakanin annabi da annabi, kuma za ta iya zama a zamanin annabin amma saƙon bai isa zuwa ga wasu mutane ba. To haka shi yasa annabi sai ya ce liyuballigi shahidu minkum alga'iba ballighu anni walau aya. Da haka nauyi yana kan mu yanzu duk mu shiga ƙauyukan nan, mu shiga dazuzzuka, mu je mu gaya wa mutane Allah ya aiko musu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa duk wanda kaga yana musulunci a nan, ai duk dai ya koya ne ta hannun waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya wasiya su koyar, su ne malamai. Na'am.
Mutumin da ya kwanta jiya rashin lafiya, yana jiya Ramadana ya kama shi wata ɗaya har ya mutu bai azumi ba. Iyalansa rama za su ko cewa za su?
Rama za su.
Tambaya ta biyu. Mutumin da ya ba da wasiya yana bin wani bashi. Ya ce ko ya mutu an kawo kuɗin, kan magana su karɓa. To bashi yana kan wancan wanda ake bi ko kuma ɗauke masa?
A'a, idan ya ce ina bin wane bashi amma na yafe masa, haka yake nufi ko fushi yayi? Oke, a su karɓa. Babanku yana bin wani miliyan 100, ya ƙi bashi, ya ƙi bashi, har ya masa ɓata masa rai, ya fushi, ya ce ba zai karɓa ba, sai ya mutu. To ku awa. Aka ce kai mun kawo mana, mu ba babanmu ba ne, babanmu ne ya fushi, mu mu ba.
Tambaya ta gaba. Idan mutum yana da waliyai aka kashe shi, za a biya su waliyan mutum za a kashe, za a biya su diya. Sai a ciki sai ɗaya ya ce ya yafe. Wai duka ya san yadda ake rabuwan kenan?
A'a, iya nasa. Yanzu misali sai ya zama su 10 ne 'ya'yansa. An kashe shi kuma an daidaita akan za a ba da raƙumi 100, sai ɗaya ce ya yafe, to sai a kawo guda 90. Duk wanda ya yafe to iya nasa ake cirewa. Duk wanda ya yafe iya nasa ake cirewa. Har in an wayi gari mutum ɗaya ne bai yafe ba, to sai a cire 99, su 'ya'yansa 100 ne ko masu gadonsa mutum 100 ne, sai 99 suka ce sun yafe, to babu raƙumi 99, sai a ɗauko raƙumi ɗaya kal a ce in gwara banka, sauran 'yan uwanka sun yafe. Eh. To. Alaikum salam.
Tambaya ta nan ita ce, ita mai idda.
Mai idda.
Idan jini uku za ta yi, sai jinin yana zuwa mata duk ƙarshen wata. To sai ta yi biyu. Shi kuma na ƙarshen sai ya zamto ya zo mata a tsakiyar wata ko kuma bata kwana 15.
Eh. Ai dole dai sai an dai ba a samu kwana 15 ɗin ba kara makalla kan fato Imam Malik, wannan da ya zo ɗin shi ma a cikin nabi yake. A cikin nabi yake. Har sai an samu tsakanin kowanne da kowanne an samu kwana 15.
Malam, inda ka ce wanda ya auro wacce yake so ta ci gadonsa, sai ya sami irin wannan, irin a ce ya sami sauƙin tafiya, sai ya tara da ita. Still ba za a ba ta gado ba?
Ai kana ji ya warke?
Irin sauƙin tafiya.
A'a, kaga. Ai kana ji, an kaga mutum har ya tashi har ya yi, to ai ya warke. Dama abin da ake so wannan ciwon ya zama daga shi bai tashi ba. Ka gane? Kuma dama ciwon irin wanda ake tsoron za a iya mutuwa ne da shi. Amma sauran ciwuka duk ba haka ake auren ba da ciwon?
Ko ba yana da ciwo ba yake aure? Amma akwai ciwon da dama kai kanka ka san a kusa da kabari kake. Amma idan har ya warke, har suka yi mu'amala da matarsa, kaga ai ya warke. Saboda haka wannan ya zama abin da ake gudu din ya kau. Cewa ba ya auro ta ba ne yana zaton zai mutu. Ko ma yana zaton zai mutu, to ya warke ya tashi har ma an samu mu'amala aure. Kaga wannan shikenan an wuce, sai ta abata gadanta ko ya mutu daga baya. Ko kuma sai ya warke daga wannan ciwon, har ya warke ya harkokinsa ya kuma ya zo sake kwantawa, to ba za a yi la'akari da na biyu ba. A na farkon ake gina hukunci. Shi ma kuma malamai suna haka ne saboda ka a zalunci masu gado. Dan adam da kake ganin sa, wani ko zai mutu sai ya haɗa rigima. Akwai fa wanda ya kalli ɗansa ya ce wai a cikin yayansa ɗaya ba nasa ba ne. Aka ce to waye? Alƙali ce kai, wannan magana tasa ta banza ce, kawai ku yi layin raba muku gado. Ban san waye ba ko ba zan yi bincike ba. Kaga an huta. Eh. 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 Misali sai ya ce ya Allah ina bin miliyan 10, idan Allah ya sa an biya ni zan yi azumi 10. Sai aka bashi miliyan 1 sai ya ɗaya, an sake bashi sai ya ɗaya, yana ragewa. Duk sanda juzu'in da zai iya ɗaukan azumin ya fito sai ya yi, ko kuma ya jira sai an gama biyansa gaba ɗaya, ko kuma duk sanda juzu'i ya fito to sai ya azumin. In rabi ya fito ya rabi, in kwata ya fito ya kwata, yana jira ragowar. To in ya mutu a wannan tsakanin, ‘ya'yansa suna karɓo wannan kuɗin, to kuma azumi ya hau kansu. So da akwai azumin babansu akan wannan kuɗin da ya alkawari in sun fito zai azumi. To sun fito shikenan sai ya azumi. Ai shi yasa ake so ka riƙe bakinka, kar ka dinga faɗan magana ta zo ta ɗaɗɗaure ka. Da saki da ibada da saɓo sai mutum ya kula da su. Wani saɓon za ka faɗa kai wasa kake sai je kai ka wuta. Wani suna wasa da matarsa zai faɗi wata maganar da saki ce kuma ya zo ya ta rantsuwa. Yanzu wata ta bugo min tana ta kuka, mijinta ya rubuta mata ya mata saki biyu, ta kwashi kanta ta tafi gida. To dama akwai saki biyu tsakaninsu. Sai ce shi wallahi wancan biyun ya haɗe ya rubuta a takarda. To waɗancan ba ka yi su ba? Sai ce wai su ya nanata. Musifa ce ta same shi kawai. Ana nanata saki. Wai ya rubuta ya sake ta saki biyu. To dama akwai biyu. Yanzu da ya ga cewa lalle kuma ya fahimci ya tafka asara, ya rabu da matarsa, sai kuma yake son ya juya wai biyun da ya rubuta yana nufin waɗancan biyun na baya. To duk shi ake so mutum ya kiyaye. Wani kuma yanzu ya zo ya saki matarsa, ya saki matarsa, ya saki matarsa. Shi kuma yake so wai a cikin ukun nan akwai wanda yake zaton tana al'ada. So da aka a nemo wannan mai al'adan a rushe shi don a maimar da matarsa. Tsohon saki ne wai za a ɗauko kuma a da shi a rushe shi. An wuce abin har an gina lissafi a kansa. Sai kuma wai yanzu a zo, ba fa yanzu aka yi shi ba. A can baya yake, kuma yanzu ne za a fatawa a rushe shi. Ai malam, kana kallon kana jin fatoyin masu aure da masu kasuwanci da masu sana'a, musamman harkar kuɗi dama da harkar iyali, nan san rai shigowa. Wani ga haram ƙarar zaka ce masa haram shi, to akara makalla shi wato shi wannan abin yadda yake kamar wato baka fahimci fatawance, to fahimtar da ni. Sai ya wani zagayo ma, ya zagayo ma, ya zagayo ma, sai ka gama kanka ce kaga wannan abin haramun ne. Akara bari ƙara ma bayani akan. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.